Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashan Arewa TikTokers, tashan da a koda yaushe muke kawo muku labarai akan abin da ke faruwa a cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. Idan har wannan shine karo na farko da ka ziyarci tasharmu, muna roƙon da ka danna mana subscribe, mun gode. Fitaccen jarumin barkwanci kuma mawaƙi a cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, Baban Chinedu, ya fito ya bayyana yadda ta kaya tsakanin shi da wata matan aure, wanda mijinta ya hana ta zuwa umara. Ga cikakken bidiyon abin da ya faru nan daga bakin Baban Chinedu, wanda mijin matan cikakken masoyin Baban Chinedu ne.
A gurguje na dawo a wani episode da nake so in yi magana akan malamai da 'yan hizba, musamman na jihar Kano da arewacin Najeriya da Najeriya ma gaba ɗaya, kai har ma da wajen Najeriya. Amma kafin yi wannan magana akan malamai da 'yan hizba, zan yi magana akan dalilin da yasa zan yi magana akan malaman. Zan kawo wani ƙaramin labari a mai mahimmanci na wani abu da ya faru kafin kawo magana da nake so in yi akan malamai. Akwai wata yarinya, ko in ce wata matan aure, da ta riƙa mini text, ban ɗauka ba, tana so magana da ni in taimake ta, tana so magana da ni. In yanke labari dai, har ta yi min magana cewar idan ban hadu da ita ba zuwa wannan sati mai zuwa, aurenta ne zai mutu, amma ni zan iya taimakawa in yi magana da mijinta akan magana auren, ni ne zan iya taimakonta. Sai na buga mata waya, muka hadu muka yi magana a nan zuwa. Ta je ofis dina, an kona min kaya, ba wurin zama. Na ce mata ta ofis dina bana zama ciki. Na ce mu samu wani guri mu zauna nan zuwa, muka zauna muke magana. So sai take ce mini tana so za ta tafi umara ne, amma mijinta ya hana ta, mamanta ce ta biya mata, amma mijinta ya ce idan ta tafi umara a bakin aurenta. Wannan shine problem ne. Ya ce to me ya kawo ni a cikin wannan magana, tunda ni ba dan wanki ba, ba dan uwan mijinki ba, ta ina zan shiga wannan magana? Ta ce mijinta shi fan dina ne, yana bala'in ƙauna na, yana son wasana, duk abun da na yana bi shi yana zuwa. Idan ta ga farin cikin shi, idan ya ɗauko abuna, yana farin cikin shi ke nunawa kullum, yana fata Allah ya haɗa shi da ni mu gaisa, wata rana mu yi hoto. To wannan soyayya da yake mun nake take so yi amfani da ita in je mu hadu da shi, zai ji daɗin haɗuwa da ni, in roke shi ya bata ta je ta yi umara. Wannan soyayya da yake mun nake take so yi amfani da ita in je mu hadu da shi, zai ji daɗin haɗuwa da ni, in roke shi ya bata ta je ta yi umara. Sai na ce to fine. Sai na ce to ki bani address na mijinki. Ta bani. Ina sai da kayan miya ne, ina sai da kayan miya wani guri, ba zan faɗi gurin ba. Na je na same shi, mun gaisa, yana gani na mutanen gurin an taso. Idan ina yawo a Kano, ban cika yawo da wannan hulan ba saboda ana gane ni, sai in sa wani hula daban. Amma na sa wannan hulan, to na tabbatar da na yadda za a gane ni. Wannan hulan na sa saboda ina so a gane ni in je wurin. Ina zuwa, a Baba Chinedu, Baba Chinedu, ya taho da gudu, dama ta tura min hoton shi na gani. Ya riƙe hannuna, kai ni Baba Chinedu, dan Allah ka zo, me ka zo sai? Na ce kayan miya, alhamdulillah. Na ya ce zauna wurin shi. Ya je ya siyo lemun kwalba ya ajiye mini, doguwan kwalba na kwalba. Muna ajiye mini lemun kwalba, na fara sha. A taƙaice na yi sayayyan naira 250, ya ce in bar kuɗin. Mun fara sha, ina so in mishi magana matan shi, ina jin tsoro. Ga kwalban na kusa da shi, kada ya ɗauka ya fasa mini kana ce ka ba zan yi ba. Na fita na rabu da shi. Bayan na koma, matan na ce mata ta yi haƙuri, na nazari, ta ban zuwa kwana 2 kawai. Ta ce lokaci ya kusa kurewa. Na ce a kwana ɗaya. A na biyu na koma, na ce mishi bayan na bar gurin ka mun haɗu da wani dan wanka a wani aminin ka, ya ce mini kana cikin wani damuwa, da zan shiga cikin magana in taimake ka zan samu lada. Sai ya ce wani irin damuwa ya gaya maka? Ya ce mini matanka ne za ta tafi umara, amma kai baka son tafiyan saboda kana cikin damuwa. Sai ya ce mini wallahi ba umara ba ne, mamanta ce ta samu, aka samu mata, ta samu mata aikatau, za ta riƙa aikatau a Maka. Da haka shine mamanta sai da ita filinta ta je ta biya mata wannan, za ta tafi aikatau ne. Amma abin da ake magana za ta yi shekara 3 ko 4 ko 5. Wannan abun ya ce ina kaunan matata, ina son ta. Alkuran hakuka ya fashi da shi yana gaya mun. Na rage muku labari, ita ma ta gaya mun tana son mijinta, kuma ya ce in ta tafi bakin aurenta ba ta son auren su ya mutu, shi yasa take son shiga. Ta ce mini jiya da daddare har sallah ta yi raka bi ta roki Allah ya kawo mata mafita a wannan abu. Ce to shikenan. Da ya gaya mini wannan magana raina ya ɓaci. Na ce to yanzu ka bani dama in shiga cikin wannan magana naka? Ya ce wallahi in dai za a samu ansa wannan, ai na taimake shi. In dai zan yi yadda zan hana ta, wallahi na taimake shi. Na ce to yanzu ka bani dama in shiga cikin wannan magana naka? Ya ce wallahi in dai za a samu ansa wannan, ai na taimake shi. In dai zan yi yadda zan hana ta, wallahi na taimake shi.
Na ce za ka yi bani lambar matanka? Ya ce ba ni na maman matanka ya bani. Ka yadda in shiga? Ya ce ya yadda wallahi. Ya ce to ba damuwa. Bai nuna mashi na yi magana da matan shi ba. Wannan mutum a ƙarshe na je na samu matan, na ce mishi ke saboda Allah, saboda Allah dama ke ashe sabon rashin lissafi da rashin hankali. Karuwanci zaki tafi kika kashe auren ki? Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ya zaka ce na tafi karuwanci? Na ce karuwanci ne mana. Ya zaki bar mijinki a nan da yara biyu? Ya ce ayan ku biyu. Ki tafi ki bar shi nan ki tafi aikata, kuma ke kin ce mini umara zaki je. A wallahi dama umara za mu je, kuma duka bai wuce mi shekara 2 ba zan samu abun da na samu, za a riƙa biya na 200,000 da ai 125,000. Agent za su ɗauki 45,000, ita tana da 80,000 duk wata ɗaya. Kai, wannan duniya akwai abin so. Na ce ke saboda wannan ne zaki aje auren ki? To na dai yake labarin mijin yana cikin masanancin damuwa. Ya gaya mana cewa dama inda yake an tada shi, an daga gidan za a saida miliyan 1.5, shi kuma ba shi da ko 100,000. Yana biyan haya 50,000, yanzu ana neman 70,000 a wani gida da ya samu. Yanzu sun bashi daga nan zuwa ƙarshen wata ya tashi, yana cikin tashin hankali. To daga nan gurin da muka yi magana da ita, na ce mata wannan abun dai ba zai yiwu ba. Shi ma ya gaya mini cewa kuma idan ban sa mamanta a ciki ba, kes ba zai mutu ba. Daga nan na ruga na ce mata to zan neme ki. Na ruga na samu wani malami a Kano, na zayyana mishi wannan labarin duka. Mutum malamin shi ma yana da tafiya Abuja, haka ya hakura da tafiya. Ya ce wallahi saboda wannan zai hakura tafiya, a nemo wayannan mutane su. Na je na yi ma maman karya, na nuna mata cewar an samu wasu da za su roki mijinta, za a tafi wannan aikin haji, za su yi magana da shi. Mun yi magana da yarta, kuma shi wancan zai iya yarda idan mun je gurin. Saboda yar ta nuna mini idan maman ta ji magana ne da za a hana wannan aikin haji ba za ta saurara ba. Na yi convincing ɗinta, ina so in yanke labarin nan saboda ta tambaye ni kai Baban Chinedu kana dan me ya kawo ka cikin wannan magana? Duk wannan labarin yana da sau har Allah ya yarda na convincing ɗinta muka je gurin wannan malami. Malami nan da hikima da basira da ilimi irin na addini, ya yi amfani da hadisi da ayoyi, da ya yi magana da mata nan da ita da yarta, ya tattaro su ya kawo su bakin gaba wuta. Wallahi suka ga wuta na ci bal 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 baki wuta. Ina zaune wallahi ni ke masu kuka, na tabbatar da wannan wuta za su. Hikima da magana na addini da hujjoji, wallahi matan nan sai hikima da magana na addini da hujjoji, wallahi matan nan sai da ta fashe da kuka. Duk rashin imanin ta, alaman ta, ki haƙuri mama, ban ce baki da imani ba. Duk irin taurin ta sai da ta fashe da kuka ita ma. Ta ce wallahi wannan abu ita ayi haƙuri, ce ba ni zaki ba haƙuri ba, mijinta shine abun ba haƙuri ba ni ba. Tana cewa malam ayi haƙuri, ce ba ni ba ne ba, wannan magana ce ta manzo Allah da magana Allah. Yi mata bayanai kuma ta gamsu. Ta ce wallahi ta fasa wannan abu. Dama ita ma yar uwarta ce take maka Saudiya, ta siya fili guda biyu a guda uku a nan huɗu, sorry, ta siya fili guda huɗu, guda uku na yanzu da ma ana yi mata gini na huɗu a wata unguwa. Ganin yadda take samun kuɗi shine ta ce ta yi mata hanya ta kai yarta. Shine malamin ce shine zaki kashe mata aure, tana rufin asiri, zaki je ki tona mata asiri, ki tona mata asiri. Shine wallahi ta sauka ba. Ta ce wallahi ta wannan magana ta janye. A taƙaice daga nan aka kirawo malam ya kirawo mijin, aka maida magana. Miji ya ce wallahi yana cikin tashin hankali a gidan shi tun kafin ta tafi, yanzu ta karasa shi a ciki. Ya ce ko baccin kirki ba yi, sana'a shi ƙaramin sana'a. Ya ce yanzu haya ana neman 70,000, ba shi da naira 7,000 da zai iya fitawa yanzu. Malamin ya kawo 20,000, na kawo 50,000, mun hada mashi 70,000 na haya. Sai da ya faɗi kasa yana kuka saboda murna, ya rasa inda zai saka shi. Malamin bayan ya tafi, malamin ke ce min kaga wannan abu na da alaka da talauci, sun raina abun da yana samu, shi yasa suke so su je su yi wannan, da kuma jahilci da rashin ilimi. Ko da akwai ilimi din dai abun dai akwai matsala. To wannan matsalan fa yana faruwa a Najeriya.